بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 21 ga watan biyar, watan Jimadal Ula, hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna nan cikin tafsirin Suratu Ali Imrana. Mun tafi da nisa wajen aya, za mu tashi aya ta 81 zuwa masha Allah. Ayan abun da take cewa wa izi akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila. Ya Rasulullah, ka tuna masu yayin da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi alƙawalin da annabawa bani Isra'ila da kuma mithaqa nabiyina. Yayin da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi alƙawali tsakaninsa da annabawa. Duk annabi sun yi da Allah wannan maganar da za a faɗo ta gaba. Wanda wannan magana an haɗa ta hadda rantsuwa, tunda duk abin da aka ce maka misaƙo, mun rantse da Allah za mu aikata. Haka aka yi da annabawa. Lama ataituku, duk abin da muka ba ku na shari'a ko ma na menene, min kitabi, shikenan dole shari'a ce, wa hikima.
Thumma ja'akum rasulun, sai ga wani sabon jakada ya zo maku banda ku, ya biyo bayan ku. Alaman wannan jakada musaddiqun lima ma'akum. In dai wani jakada ya zo a bayan ku ya gaskata abin da ke tare da ku, la tu'minunna bih, wallahi za ku yi imani da shi, wala tansurunnahu, za ku taimake shi. Babu wani manzo daga cikin manzannin Allah nan kafin a aiko shi sai da aka yi haka da shi. To kaga kenan yau wanda bai yi imani da Annabi Muhammadu ba, a duk anda yake kafiri ne. Don gashi ba su imani da shi ba, kuma sun san annabi ne, kuma ya gaskata abin da ke tare da su. Shi kuma babu annabi bayan shi. Duk wani annabi da ka ji labari, wanda ma baka ji labarinsa ba, sun yi da Allah. Yanzu za a aike ka, za ka tafi inda za ka je. Amma duk lokacin da wani manzo ya zo bayanka ya gaskata abun da ke tare da kai, za ka ajiye saƙonka, za ka yi imani da shi. Ba imani kaɗai ba, za ka taimake shi. Da kai da in mun kira shi yaren yau ɗalibanka, ko a kira shi da yaren annabawa da sahabbanka, za ku taimake shi duk abun da kuke da shi za ku taimake shi da shi. An yi da Annabi Musa haka, sai ga Annabi Isa ya ajiye kayan aiki. Mabiyan Annabi Musa suka ƙi, amma mu'uzami duk na kirkin sun gaskata Annabi Isa. Matsayatan ma neman kashe shi suka yi. Na'am.
Wannan annabawa sun yi lokaci
A'a, ya zama da lokaci ɗaya ne a ce su ajiye, in ba su tafi ba za su bar sako. Ga shi ga na ɗauko maka labari, an yi da Annabi Musa. In wani manzo ya zo bayansa, Annabi Musa na nan, manzon nan bai zo ba har zuwa tunda an yi su Yusha'u ma, an yi su waye, an yi su waye ne. Annabi Isa da ya zo suka yi gaskata shi, ai kafin sa ba an turo wani annabi, tunda cikin ɗalibansa ma shi aka turo Annabi Yusha'u, shi Nabi Musa. Kaga daga nan sai dai bai zo da sako ba, sabon sako, kamar mujaddadi ne shi, amma annabi ne. Amma Annabi Isa ya zo da canji, to da Musa na nan dole ya aje, kuma ya gaya mutanensa. Kaga sun yi baki da baki. Shi kenan ku mutanensa na kirki, Annabi Isa na zuwa ga abin da ya zo da shi bai saba da na Annabi Musa ba, sai ma ɗorawa akai akai, sai canje canje, duk na Allah sun yi imani da Annabi Isa. Annabi Isa ma haka aka yi da shi. Cewar idan wani manzo ya zo za ka gaskata shi. Ya zo ya gama, kaga shi ne ma yake mubashiran bi rasuli ya'ti hatta samma ismuhu Ahmad. Lokacin da Ahmad ya zo suka ƙi imani. Sunansu ‘yan tawaye, kafirai. Saboda haka nan masu imani suka yi imani da shi, sauran kafiran suka ƙi. Sai ga Annabi Muhammadu, saboda haka lokacin aka yi haka. Don haka a ruwan sanyi duk wani annabi da aka turo to dole wancan da baya daina aiki. Ya yi annabtaka amma a zamaninsa. Don haka a wannan zamani na yau ba annabi sai Annabi Muhammadu. Ɗauko Minhajul Muslim, littafi ne na ɗalibai kusa-kusa da kai wanda ba shi da nisa. Eh, ta kai in Annabi Musa ya sauko yau. Ba Annabi Isa ba, na Annabi Musa ya fi faɗi, na Annabi Musa ya fi ƙarfi, na Annabi Musa ya fi gwagwarmaya. To in Musa ya sauko yau ba yadda zai sai dai bi ni. Ta shi kenan kawai.
Ba wai maganan wani jahili tashi a saita addinin nan a zauna lafiya ta da su in ji waye mai addini ya ce a'a, ɗaya ba addini ne ba, ɗaya na addini. Ɗayan ba addini ne ba, ɗaya ne addini, sauran kawai shirmen su suke. Ya za ka ce a dawo a yi daidai, a ƙaryata Allah ka ce kai ba za ka zauna tare da su? Magani kawai ina ka in yi nawa. Ni na yi imani da maganan Allah ga yadda take. To je ka ina ka za mu haɗu a gaban Allah. Shi ne zai warware wannan rikicin. Amma ga mai neman gaskiya an warware shi ba. Shi kenan. La tu'minunna bihi wa la tansurunnahu. Yanzu duk wani kaya na Annabi Isa gabaki ɗaya za a ba da shi wa Annabi Muhammadu. Duk wani mai bin Annabi Isa yanzu kawai ya sako mu taru mu yaƙi ilhadi. Ku zo mu taru mu yaƙi Aristo. Mu kawar da Aflatun daga sararin duniya da shi da iliminsa. Tunda ya ɓata Allah, ya zagi Allah, ya ƙaryata Allah, da duk wasu ƴan ɗaliban-ɗalibansa philosophers da mu taru mu wargaza falsafa. Mu mayar da komai zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. In ko sun ki, ai dama ce aka ce ko zo mu yi imani. Idan kuka ce ko ba ku yadda ba, a wannan sauran to mu mun yi imani. Ta'alau ila kalima sawa'in bainana wa bainakum. Idan kun ce ba haka wa ishhadu bi anna muslimun. Mu mun yadda, shikenan, in ba ku yadda ba sai ku je ku yadda kuke so. Sannan bayan an yi da annabawan nan haka, shikenan annabawan nan sai aka qala, ya'ani al-maula azza wa jalla, a aqarartu. Maganan nan da ake gaya muku kun yadda, in ji Allah. Wa akhastum ala dhalikum isri, wa akhastum isri ala dhalika, kun yi alƙawli akan wannan maganan da na yi da ku, za ku aikata. Ka san labudda sun ce na'am ya rab. Gashi nan ma qalu aqarar, mun yadda. Magana kai ta ce magana ya Allah. Yau gashi sun ƙi. Annabi ma sun ƙaryata shi. Ma me yake magana sun ƙaryata shi, suna ma neman su kashe shi. Yanzu target ɗinsu a duniya ma na baya bayan nan ɗin kawai a rusa addinin Annabi Muhammadu gaba ɗaya. Duk ƙasar da suka je burin su kenan a wargaza addinin Muhammadu. Ai za ka ga duk ƙasar da suka ci da yaƙi. Na farko za a ƙasƙanta shugabannin musulunci. Na biyu za a kawo 'yan ƙabila ƙanana ina da kare. Masu cin kare su za su ɗaga sama. Za a ba su ayyuka masu muhimmanci, ayyuka masu girma, za a lallaɓe su a sa su a jika, a nuna musu ga yadda za kafin a jima duk wani babban mukami ya zama nasu. Mu ga mu nan fululu. Ba wani abu ne yasa ba a yarda da mu ba, ko mun yi karatu, karatun mu bai daidai ba, saboda dai muna bin Annabi Muhammadu. To wannan shi ne. To ai kuma sai ka kashe. Kala fashhadu. To ku shaida. In ji Allah. Wa ana ma'akum, na tare da ku. Ina shahidi. Faman tawalla ba'da zalika, za ka ji abu mamaki, ayan kamar yanzu take sauka. Ha, wai to dacin ina muke karatun ne? Wai ina ayan mana take? Ya aka tafiyar da hankalin jama'a suka koma suka kama tatsuniyoyi? Oho. Ko da ku duba da kyau. Aya ce cikin suratul Ali Imran, ko ayoyi ne. Ga gargaɗi nan ya biyo duk wanda ibada baya, man tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Wai tukuna ku. Afa ghaira dinillahi yabghun? Afa yabghuna ghaira dinillah? Wai wa'annan suna neman wani addinin Allah? Wani addinin Allah yanzu ke nema? Falsafa kuke nema bar addini? Annabawa abunda suka zo da shi lafzi ne, bai ba da ilimi. Amma masu ilimi su ne philosophers. Sai kun taɓe kun yaka. Gaskiya na ga Allah, gaskiya na ga annabawan Allah.
Philosophers maƙaryata ne. Ba komai tare da su in ba ƙarya ba sai ruɗu. Yanzu ko a fa gaira dinillahi ya ba afa ya baguna gaira dinillah? Allah. To addinin Allah bari ku ji, ba nan Kaduna ba ko duniya. Walahu aslama man fis samawati wal ard. Duk mai hankalin da ke cikin sammai, banda itatuwa, banda duwatsu, banda wa'inda jamadatu, duk mai hankalin da ke cikin sammai wal ardi da ƙasa, shi yake a gare shi biya ibada kai. Man fis samawati wal ardi, ma'ana man fil ardi lahu aslama, ya ba da kansa ga Allah. Sai ku zauna. Akwai ranar ɗin dillanci don da hajar mai gari ta ɓata suka ce ko za a je lahira. Za ku sani sa ta'lamu na gadan man al-kadhdhabul ashir. Magana dai ainihin man fi samawati man fil ardi aslama. Tau'an yana so au karhan ko dole. Babu yanci a can. Wa ilaihi yurja'u, kuma ga Allah za su koma gaba ɗaya. In ma sun bautatawa wani, wa in ma sun zaɓi wancan, duk su gama zaɓe, amma duk wurin Allah za a koma, tilas shi zai yi hukunci. Shi ya halitta, shi ya ba da rayuwa, kayansa aka ci aka girma, kai hatta numfashi nasa aka numfasa, aka numfashinsa da numfashinsa ake numfashi. Kuma sake wani lissafi da safe. Ɗanin da rana ce ana maganar numfashi, muka ce kai komai ya tashi. Numfashin dama ana samu ana sayarwa, aka ce duk numfashi 1,000. Da yake a nitse ne da safe, a zaune ne ba haya gaga, aka ce a to ai numfashi in an ce ana 24,000 kowane numfashi ko? 20,000, to 1,000 ne kenan aka ce sau 24,000. 1,000 sau 24,000. Wancan karon ba mu samu wannan ba. Kowane numfashi 1,000. To 1,000 sau 24,000. Wajen miliyan 24. Miliyan 24 a yi shi sau 360. Biliyan 8. B. B. B ko? Yawa, biliyan 8 da biliyan kaza kaza. To kwana ɗaya cak ina za ka samu sauran kwanukan? A nan masallacin ina jin mai biliyan 8 ba su fi 20 ba. In sun kai. In sun kai ba a magana. Amrun la yatasawwaru. To dama ana samun ana sai a ina ake sai da numfashi? Ba a ma ko sai da shi ballantana. Da an kasa shi a kasuwa ana sayarwa, ina jin to masu tiriliyan ko za su iya sayan nasu? Ga naka, ga na matakka, ga na 'ya'yanka. Kayan ka sai na kuma ka yi ƙoƙari. Saboda karan amru la ya tasawwara. To yanzu wannan Allah ne ake ja da shi. Ga tsarin da ya gawo aka ce Allah bai da tsari, Allah bai da fasaha, Allah bai da ƙwaƙwalwa, da ka yake magana. Philosophers sun fi shi. Don haka nan ainihin dokar Allah ba ta da kan gado, ba tsari, ba ka'ida, amma hankali, demokuraɗiyya hankali ne zalla ya fi alƙur'ani. To shi da zallan fasaha ce ƙwaƙwalwa ta yi shi. Wancan kuwa ba tunani, ba lissafi, ba ƙididdiga.
Maganan annabawa, maganan Allah. Ka Allah da haƙuri yake. Da ya bar wannan duniya. To irin sa ne ai Allah ya jero a shi ta haza khalqullah. Fa aruni. Wannan dai numfashi kalle shi halitta ne na Allah. To ina halittan mai demokuraɗiyya a Filato? Ina ike? Jara'a ta kai jara'a. Mutum iya ɗan adam fa ke iya faɗin wannan magana. Har ya tsaya in ya samu wani yayi sharhi yayi bayani wai zai tabbatarwa da mutane su fahimta da ba su fahimta ba su fahimci wannan ba Allah. Kuma duniya tana nan zaune a haka kai da wani abu da zai biyo baya kusa kusan nan. Akwai abin da zai biyo baya. Imma tashin kiyama wa imma a yi wani ragargaza. Amma ba za a bar wani abu a haka ba. In aka samu ɗayan ko na tashin hatsari, saboda in aka bar Qur'ani haka, Qur'ani zai tafi. In aka bar Ka'aba ba a kewaya ta da girmamawa, Ka'aba za ta bata. Alƙawalin Allah. Za a rasa Ka'aba. Zai sallaɗo mai rusa ta. Annabi ya ba da labarsa haka mannun halittan da aka yi masa mai zuwa ya rusa Ka'aba, annabi ya faɗi. Qur'ani ko za a neme shi a rasa. To kako daga nan sai me? Sai kwama calar. Akan irinsu alƙiyama za ta tashi. Wai me ma ne janyo wannan maganan annabawan Allah ko? Qalu aqararna. Qala fashadu a mun wuce ma nan. Muna can ayan ƙarshe, afa gaira dinillahi yabghun. Yanzu mutane wani addinin Allah suke nema su bautatawa Allah da shi. Shi fa Allah kamar yadda ya faɗi, walahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karha wa ilayhi yarji'un. Sharhul kalimat zan shiga. Sharhul kalimat: al mithaqu al ahd al mu'akkad bil yamin. Alƙawali da aka ƙarfafa shi haɗe da rantsuwa. Kaga wa idza akhadha Allahu mithaqa, kaga mithaqan nan sai da annabawa suka rantsewa Allah. Abun nan da yasa su za su aikata. Lama ataitukum, duk abun da na kawo muku duk lokacin da na turo, shine mahama ataitukum, duk lokacin da na zo muku da canjin wani littafi, to gashi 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 gashi. To ai ko a nan duniya haka ake. In don jiya an yi gwamna mai suna kaza, kila yau sai ka tadda ba shi ne ba. Na jiyan nan ba ƙauyen da za ka je ka samu hukuncin sa wurin. Duk ƙauyen da ka je za ka tadda ai wannan yanzu su za su baka labari muna da sabon gwamna. A'a, da Allah wancan a cikin gari yake. Ku rabu da shi, ina ɗayan zo ka ba mu daji a nan. Zai ce ina, sai dai ya yanka ma daga gonar shi. Ya iya yanka ma daga gonar shi, ka yi zaman ka nan ka ci gaba da noma ila ma sha Allahu har ka mutu, ‘ya'yanka ma su ci gaba kafin ran da wancan ya waiwayo yana neman wurinsa. Doko ko takardar ka saka shi bai iya baka. Sai dai ya roƙo ma, ina da alfarma tun da ya taɓa yin gwamna. Zai iya cewa wane ba wannan fulota je ka yanka ka shigar ka yi waye ka yi waye ka yi waye ka shigar kaza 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 a baka a mallaka maka ka tafi takardunka ne. Ta inda da kai ka tafi da kanka za ka daɗe baka samu wannan abun ba. Ashe kenan ba komai a hannunsa duniya, to ya lahira? Kwata-kwata gaba ɗayan aikin Annabi Isa da kasa da shi. Ya yi nashi ta wuce daga ran da Annabi Muhammadu ya leƙo cikin duniya aka kira shi aka tabbatar masa ainihin ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Daga nan aka dakatar da komai mai zai biyo. Aka kai martaban ya ayyuhal muddathir qum fa anzir. Dole ofis an rufe shi. Sai dai ofishin Annabi Muhammadu. Sai dai ana iya cewa to wanda bai da labari fa, wanda bai da labari fa, wannan yana nan inda Allah ya ga dama, sai abin da Allah ya ga dama yi da shi, wanda bai da labari.
In ya ga dama yi masa gafara, in ya ga dama ya bashi haka, in ya ga dama yi masa azaba, bayinsa ne. Ba ka da ta cewa wanda bai ji labari ba. Yanzu kai da ka ji labari, fidda kanka, abdun kake mamlukun, ba a yi musharaka da kai da gwamnatin ba, ballantana ka ce Allah bai kamata yi kaza ba, ga yadda zai ga da kai. Rafa kanka asiri. To saboda akwai na harko qara'a nafi'un lama atainakum, da ma mun bashi qira'a ne binunil azama ataina. Wa qara'a Hafsu lama ataitukum bita'il mutakallimi tu. Wasiqatul mithaqi hiya lama ataitukum ila qawlihi wala tu'minunna wala tansurunna. Qara'a yanzu ahlul Kufa lama ataitukum bika ko lima ataitukum bi kasri lam, bambancin ba fataha lam balla, ay li ajali ma ataitukum min kitabin ila akhir ma qala. Wa takunu ma, ita wannan ma sai ta kasance mausula bi ma'ana allazi, ay lillazi ataitukum. Hadha qira'atu wa ma'aniha. To mu can dai muna nan abin da ke cikin sararin Qur'ani wanda ke shine zahirin mu, mahama ataitukum. Can gaba la tu'minunna, la tu'minunna, za ku gaskata kenan, la tusaddiqunna bi risalatihi. Arawa Ibnu Kathir an Ali wa Ibn Abbas radiyallahu anhum annahuma qala ma ba'atha Allahu nabiyyan min al-anbiya'i, Allah bai aiko wani annabi daga annabawan Allah illa akhadha alaihi al-mithaq, sai dai alkawali da shi. La in ba'atha Allahu Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama, qolo qolo aka fito da magana, wa huwa hayyun la yu'minunna bihi. Wanda wannan maganan ta rikitar da Alhaji. To sun hada zamani ne ga abin da aka ce musu illa akhadha, mai ba wani annabi da aka aiko sai da aka ce masa illa akhadha alaihi mithal la in ba'atha Allahu Muhammadan, in Allah ya aiko annabi Muhammadu, sai aka ce me wa huwa hayyun, ya subhanallah, wa huwa hayyun, yana raye annabi, la yu'minunna bihi, za su yi imani da shi, wala yansurunnahu, abu biyu. Saboda haka nan haka in ma baya nan to ai kaga jama'a sa sun ji. Wa amarahu an ya'khudha al-mithaqa, ya ce wannan annabin ya ɗauki alkawali ala ummati wa al'ummarsa. Yadda aka zaunar da shi, in ji Bahaushe, aka ce masa to gashi gashi za a baka sako, gashi gashi gashi, ce e ya yarda zai yi imani kuma zai taimake shi. To je ka zauna da al'umman kuma haka, to ga sako an bari. A duk lokacin da aka aiko manzo daga manzannin Allah, to ku yi imani da shi. Ku rantse min za ku yi imani da shi. Ku yi imani, je za mu imani, za ku yi imani da shi, ku rantse min da Allah. Suka ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, in aka aiko manzo za mu yi imani da shi. Sannan za a baka musulunci, za a baka addini ka kama. To kenan yanzu gashi nan kana yi ne kafin zuwan annabi Muhammad. In wannan zamanin ya zo shi kenan, don shi ne annabin ƙarshe, ba sauran wani manzo bayan shi. Ainihin wa amarahu an ya'khudha al-mithaqa ala ummatihi la in bu'itha Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam Muhammadu wa hum ahya la yu'minunna bihi. Su ma haka za su gaya na bayan su. Iyaye su yi da ‘ya'yaye, ‘ya'yaye su yi da jikoki, jikoki su yi da tattaɓa kunne, tafiya ta kai tafiya har abu da baya da suna. La yansurunnahu, haka aka yi da dukkan al'umma suka ci amana. Da annabi ya zo aka aiko shi, wasu suka gaskata ma'uzami, wasu suka ƙaryata. In kiristoci ne irin su Najashi da sauran jama'a masu imani irin wa'annan suna nan da yawan gaske. Wa hadha ghairu munafin lima qala Qatada bai yi karo da maganan Qatada ba wa gairihi anna Allah akhadha minan nabiyina mithaqahum. Allah ya karɓi alkawali daga annabawa an yusaddiqa ba'dhum ba'dan, sashi ya gaskata sashi. To muje wancan za a ce bayani ne aka yi filla filla, shi kuma wannan ga yadda ya taso, sai mu koma inda muka taso. A aqarartum, alhamzatul ula a lil istifham at-taqariri, na tabbatarwa. Wa aqarartum bi ma'ana ay i'taraftum, kun yarda? Su ce sai kalman isri mana ahadi, alkawari da wa misaki. Faman tawalla, wanda duk ijuya, raja'a amma atarafa bihi, ya warware abin da ya yarda da shi, wa aqarra, to sakamakonsa na sakamakonsa shine fassarar tawalla kawai. Kaga tawalla ya zo kenan, an fara tafiya da shi, ya ga ba zai iya ba, ko ya ga ba yadda yake so ba, ko ya ga ba yadda yake zato ba, sai ya kama hanya ya fita, sunan shi tawalla. Aikin da ya yi tawalli, ya ɗauke kansa daga abin da ya imani da shi. Ya zo an fara tafiya da shi, sai ya ga takun da ake ba irin yadda yake so ba, sai koma inda ya bullo. Wannan kan shi. Kalman gaba alfasiqu, su alfasiquna alkharijuna an ta'atillah, wanda suka yi tawaye, suka bar da'a ga Allah, suka fita daga da'a ga Allah wa rasulihi da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Jumlan gaba, afa ghaira dinillahi yabghun. Nan kaga ai al-istifhamu lil inkar, tambaya ce, amma ai bai kamata yanzu ku da hankalinku wani addinin Allah kuke nema, addinin wani Allah kuke nema, kai ba ku da hankali in kuka yi haka. Wa yabghuna bi ma'ana yatlubun. Walahu aslama wa aslama lahu man fi samawati wal ard, yani in qada wa khada, ya ba da kai, ya ba da ainihin abin da ya yi da'a limajari a ƙadarillahi, ga magudanan ikon Allah, wa ahkamihi alaihi, limajari ga gudanawan a ƙadarillahi alaihi wa ahkamihi alaihi. Ya yadda shari dokokin Allah sa gudana a kansa, ya sallama sam'an wa ta'a. Ni ban san abin da mutane ke fahimta ba shiga musulunci. Shiga musulunci ba da kai. To yaya za a yi kayi imani da Allah, kayi imani da manzon Allah, sannan a ce ga dokan Allah ka ce ba za ka bi ba? Ko kai tsaye ka ce ba za ka bi ba, ko kuma an yi haka an cuce ka, kai kana da uzuri, kai dole a yi zo a yi maka kaza. Ai an san masu uzurin, an ba su irin uzurin su. In ba ka yi sallah a tsaye, yi a zaune. In ba ka yi a zaune, yi a daga kwance. An baka uzuri, amma ba za ka ce za ka zo ka yi abin da ka ga dama ba. Tunda kai baka da lafiya, tunda kana da uzuri, to dole sai dai masallaci juya bi ka. A ka ɗebo da yawa. Ba za ta sako ba bindiga a ruwa. In ma ka koma ka karyo ka bi littafin Allah, wa in ma ka tafi inda za ka. Domin Allah kai za ka bi Allah, ba Allah zai bi ka ba. Balle mace. Ba ke ce Allah zai bi ba, Allah ke ce za ki bi Allah. To haka. Saboda kanan wannan su ne kalmomi. Yanzu ina saƙon da ke cikin ayoyi. Ma'anar ayati ma zala siyaƙo, sigar maganan kaman wa'incan tun farkon suran har zuwa nan tare sigar ke tafiya, bata gushe ba, fir raddi ala nasarar Najaran, mai da martani wa kiristocin Najarana da suka yi takakka zuwa ga annabi a birnin Madina. Fa yaqulu ta'ala li rasulihi sallallahu alaihi wa sallama اذكر لهم ما أخذ الله على النبيين وأممهم من ميثاق أنه مهما آتاهم من كتاب وحكمة ثم جاءهم رسول مصدق لما معهم من النور والهدى ليؤمنن به ولينصرنه على أعدائه ومناوئيه من أهل الكفر. Ka tuna masu, ka gaya masu, faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Ma akhadha Allahu ala nabiyyin, alƙawalin da Allah yi wa annabawa. Wa umamihim, da al'ummun annabawan, mabiya annabawan gaba da aka yi umarni ga annabi, umarni ne ga mabiyansa. Don shi annabi ba zai saba ba, inda za a samu saɓani mabiya. Wa umamihim, wato wani magana ne a ce a tauna tsakuwa aya ta firgita. Tsakuwa ya ɗiba yana taunawa ƙayau ƙayau ƙayau, bai ga ƙoƙon me yake da suna aya ba. Kakon yi ga ƙoƙon aya, aya ta shiga uku. Wancan su Laraba suka ce isma'i ya jara. Isma'i ya jara. Wanda ala nabiyyi da wa umamihim min mithaqi, na alƙawalin annahu mahama atahum min kitabin, duk yadda ya zo musu da littafi, kowanne irin littafi ne, mahama atahum min kitabin aw hikimatin, ko wata fasaha, duk inda ta kai da kyau, duk inda ta kai da ba da fa'ida, thumma ja'ahum rasulun, sai ga wani manzo ya zo daga Allah bayan wannan manzon. Inda ake aiko manzannin wuri ɗaya ne. Musaddiqun lima ma'ahum, manzon na gaskata abin da ke tare da su. Sannan za ka gano da'awa ta kirki da da'awa ta banza. Kullum da'awa ta kirki na tabbatar da magabata, na nuna wa jama'a darajar magabata. Da'awa ta banza ce za ta dinga cin gyara. Nan an yi kuskure, malam wane ya yi kuskure, malam wane ba haka yake. Ha, wannan wani irin al'umma ne? Kaga arne, duk yadda arne ya aikata wani abu na kafinsa ya goyi bayan shi. Amma kai kuma aikinka suka magabatanka. In suka yi rubutu bai iya ba, in yi shirya jumla bai iya ba. Au sai kai me kake nufi? Shin kai annabi ne ko iliminka ne ya haura na wa'incan? Sai a duba a gani. Shi ya yi littafi, kai baka yi ba. Ko a ce duk maganan da ka faɗi, a'a, shi ina sauraron karatunka ne don ya ga kuskuren da kake yi. Ba ina sauraron karatunka ne ba don ya ji inda fa'ida take fa'idanta. Kuskure bar ma kayanka. A'a, shi ina yi ne don iga kuskuren kai, gaya wa jama'a ku daina sauraron wani, kurakurai yake yi. In ya zama wannan ita ce manufarka, wallahi ka gama taɓewa. Na daɗe ina duban buguya, ina ga wannan, na gane magana amma ban gane ma'ananta ba. Sai wannan jikon tunanin ya zo min. Isa ya ce shi na neman tsari wanda zai karanta littafinsa da niyyar ya ci gyaran shi. Ina fata wanda zai karanta masa littafi ya karanta littafin da zuciya ɗaya. Da zuciya ɗaya. Ga littafi na, na tara ayoyi, na tara hadisan manzon Allah iya ƙarfi na dan jama'a su amfana da su. Amma ina neman Allah ka tsare ni da mai karanta min littafi da muguwar zuciya, wanda zai karanta littafin da mummunan manufa. Ina roƙon kai musulmi kake min, to ka karanta min littafi na da zuciya ɗaya. Sauraro na za ka saurare ni da zuciya ɗaya. Kada ka saurare ni da niyyar ka ci gyara na. Don in kuskure kake nema gaba ɗaya da ban cancanta zauna yi karatun ba, ko kura-kura akwai su. Amma ka karanta da zuciya ɗaya, ka saurare ni da zuciya ɗaya, ka fa'idanta inda nake so in ba da fa'ida in ya dace. Amma ka saurare da zuciya biyu. To kaga malaman jami'a nan suka yi kuskure, kawai littafi da ya zo hannunsu abin da suka ga kuskure kaza, ga kuskure kaza, ga kuskure kaza. Ai kuwa kalle su inda Allah ya mai da su. Thumma ja'ahum rasulu, sai ga manzo ya zo, musaddiqul lima ma'ahum. Ka gani?
Manzonin da suka zo ba na kaje suka zo yi ba. Annabi mai Muhammadu bai zo ici gyaran sauran annabawa ba, ba cin gyara ya kawo shi ba. Illa iyaka ce kaza an dakatar da shi, an canza shi da kaza. Kaza an dakatar da shi, an canza shi da kaza. Wannan kaza da kaza bai da doka, to ya zuga dokokin, ga dokokin, ga dokokin. Kaza da kaza shigo da shi akai a cire shi. Asalin wurin ga abin da ke wurin, haka ya zauna. Ya kawar da bidi'o'i da ke ciki, ya tabbatar da sunnan annabawa da ake da ita. Abubuwan da ba su da hukunci ya zo da hukunci. Abubuwan da ba su da hukunci ga hukuncin ya zo da shi, ga kaza ga kaza ya zo kashi, doka kaza akwai ta kuma daidai take, amma an dakatar da ita, ya cire ta. Allah yake bi akan abin da yake magana. Amma bai zo ci gyaran nan ga kuskuren Annabi Ibrahimu, wannan shine kuskuren Annabi Musa, a nan ne Annabi Isa ya shiga kaza, a nan ne Adamu ya yi kaza, sam. Yanzu ko littafi aka ɗauka, nan ka kuskure ne, nan ka ga daidai ne, ka ga wannan kwaɓan da aka yi, ka ga nan ba kaza larabci ya kamata ya kasance, nan kaza ya kamata ya kasance, nan kaza ya kamata ya kasance. To ai sai ka rubuto musu mai kyan. Ko? Wannan ka ce a dakatar da shi bai da kyau, kurakurai sun yi yawa. To kada sai ka kawo musu mai kyan. Su ci gaba da karanta mai kyan, ba kuskure a ciki. Amma mu a bar mu mai da mai kuskuren shi muke so. Minan nuri, na haske, ainihin hasken shari'a, wal huda da tarbiyya, la yu'minunna bihi. Za su gaskatar da shi, bayan nan wala yansurannahu ala a'da'ihi, za su taimake shi akan makiyansa, wa munawi'ihi, da masu gaba da shi, min ahlil kufr. To annabawa sun yi alkawali wa annabi duk da zai biyo baya, khassa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wa annahu ta'ala qarrarahu, ya tabbatar musu a inda ake ce ya jijjiga, ya ji suna nan akai. Fa aqarru wa atarafu thumma stashhadahum, sannan yake to yana neman su sai shaida. Shaida na gaya muku, ku zama shaida, na ce ga yadda za ku riƙe Annabi Muhammadu. Ala zalika fa shahidu wa shahida ta'ala, Allah ya shaida tare da shaidar su, fa qala wa ana ma'akum minash shahidin. Thumma akkada ta'ala, daga nan Allah ya ƙarfafa zalika marratan ukhra bi anna man yu'ridu an hadha al-mithal, wanda duk ya ɗauke kansa daga wannan alƙawali aka baddala shi aka khalafa shi, wa lam yafi bihi, bai cika ba, yu'tabaru fasiqan, ya ɗauke shi fasiki mai sabo dan tawaye. Wa yalqa jaza al-fasiqina, sai daga nan ya sadu da sakamakon fasikai. فقال تعالى فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Aya an fassara ta, abin da za mu duba kawai na haro. At-tawalli wal fisqu mustahilun fi haqqil anbiya. Wanda an ce da aka ce haka, to annabawan ne ake nufi, ce a sai dai mabiyansu. Da ji wannan an ce faman tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun, ba annabi ɗaya a ciki wanda ya tawalli. Saboda kada wannan at-tawalli wal fisqu mustahilun fi haqqi anbiya'illahi wa rusulihi. ولذا فالمأخوذ عليهم العهد والميثاق هم أتباع الأنبياء، وإن ذا أكاماسو ko wa'inda ake al-ma'khudhu alaihim, wa'inda ake kamawa anin al-ahad da wannan alƙawari wal mithaq, hum atba'ul anbiya'i wa rusul, mabiyansu ne, tunda annabawa sun kawo mabiya, mabiya su kuma da aka zo suka ƙi cikawa, saboda haka nan su suka zama fasikai. Wa innama qala mithaqun nabiyina li'annahum humul muballighun. An kira annabawa saboda su ne shugabanni, su suke kawo saƙon. Muballighuna umamahum bima akhadha alaihim.
Wa yuwaddihu hadha qawluhu fashhadu. Ai ala umamikum. Idan haka bai to kun shaida wa al'ummanku. Nan sai mu koma inda muka taso ku. A aya da ba mun ce ba za kawai abin da za mu karanta wannan cewar wa qad naqada hadha al-mithaq kullum min al-yahudi wan nasara. So ne dai duk ake magana ba a son a biyo ta kansu, to la budda Allah ya bi ta kansu. Wa qad naqada ainihin hadha al-mithaq kullum naqada kullum dukka kowanne daga Yahudu da Nasara naqada hadha al-mithaq. Kaga Yahudawa sun ki imani da Annabi Isa. Maimakon su yi imani da shi ba sharri suka yi masa, suka ce masa ɗan zina ne. Suka ɓata mahaifiyarsa, suka ce mata mazinaci. Ainihin Annabi Isa ya tsarkaka daga wannan. Kiristoci suka zake, suka tafi suna ce ɗan Allah ne. To amma ba wannan maganan muke kai ba, a nan dai ana maganan warware alƙawari. Su kuma mabiya Annabi Isa yayin da Annabi Muhammad ya zo su masu warware. Annabi Isa ya gaya masu, Annabi Muhammadu na zuwa, in ya zo ku gaskata shi. Wannan abun da muke cike ku ajiye shi, ku ɗauki abin da Annabi Muhammadu ya zo da shi. Ba a ce su ci gaba da riƙe shi ba, su haɗa kai da Annabi Muhammadu, kalla. Su bar shi ne kawai yanzu an daina hukunci da shi. Su zo su bi Annabi Muhammadu su karɓi sababbin dokoki da nan ne za su je aljanna. In ku ban haka ba sun yi wa Allah tawaye. Sannan wani ba zai zo ba zai ce a'a a zo a tattaru a haɗa kai duk Allah ake wa in ji ka jahili ko mulhidi. Don an ce maka jahili ma da sauƙi, mulhidi baka imani da wannan gaba ɗaya sa ka iya faɗin wannan magana. Yahudanci dole a ajiye shi, Kiristanci dole a ajiye shi, Annabi Muhammadu za a bi. In kuma ba za a bi ba suka ce ba za su yi ba, su ba za su ce to kwayi na shi, za mu haɗu a gaban Allah. Allah zai hukunci fi ma kanu fihi yakhtalifu. Kun ce kaza, Allah ya ce kaza, to mu bari aje lahira. Idh lam yu'minu bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, ba su imani da Annabi Muhammadu ba. Wa bima ja'a bihi, da abun da ya zo da shi. Wa qad akhadha alaihim al-mithaq, kuma Allah ya ɗauki alƙawali gare su bil imani bihi, za su yi imani da Annabi Muhammad. Wa bi nasrihi, za su taimake shi kuma ya isar da saƙo. Fa kafaru bihi, suka kafirci. Kaga ba za a ce masu ce ba za a ce kiristoci kafirai ba, su ma suna addini, tawaye suka yi, me suna abin da suka yi? Kafirci. Da ka sun kafirta da Annabi Muhammadu. Wa khadhaluhu, sannan sun ki taimakonsa kwata-kwata. Fakadu bi dalika alfasiqina, da wannan suka zama fasikai. Almustawjibina li azabillah, wanda suka cancanci azaba Allah. Thumma wabbakha ta'ala ahlal kitabi, sannan Allah ya zargi waɗanda aka ba littafi qa'ilan afa ghaira dinillah, shin yanzu wani addinin Allah kuke nema? Afa ghaira dinillahi, akwai naharu yana cewa al-istifhamu lit-taqri'i, zaka ji lit-taqriri, lit-taqri'i, lit-tawbihi, wannan tambayan gargaɗi ne. Yanzu ko abin da za ku yi kenan? Wat-tawbihi. Arawa anil kalbi anna Ka'ab ibn al-Ashraf al-Yahudi, wanda ya zo ina yi wa Annabi Muhammad abin da yake masa, wa ashabahu iktasabu ma'an nasara, sun yi fada da kiristoci suka kai kara ila nabi sallallahu alaihi wa sallama, ya rasulullahi, ko ba ya rasulullahi, suka ce Abal Qasim yi mana hukunci. Faqalu ayyuna ahaqqu bi dini Ibrahim, cikinmu wa ifi cancantan yafi kusancin addinin Ibrahimu, tunda shi ne shugaban masu aƙida na duniya kam, shi ne Abul anbiya'i. Duk wanda izo yana da wasu dokoki na Annabi Ibrahim.
Mu da Kiristoci, shi wannan ba Yahude, wa ne suka fi kusanci da ƙudurin Ibrahimu? Kai magana. Faƙala sallallahu alaihi kila al-fariqaini bari'un min dinihi. Ai duka ba kwa kai. Dukkan ku kilal fariqaini sun yi bara'a daga addinin Ibrahim. Ibrahim ya yi bara'a daga gare shi. Ma kana Ibrahimu yahudiyyan wala nasraniyya. Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne ba, ba Kirista ba ne ba shi. Shi hanifan musliman lam yaku kuma min al-mushrikin. Shi ba mushriki ne ba. Da ka shi hanifi ne. Wa qalu ma narda bi qata'ika. Suka ce ba mu yadda da hukuncinka ba. Kaga ba yau ne aka fara a zo ma da sulhu, kowanne ya zo kai musu sulhu a matsayin za ka biyar da shi. An taɓa haka? Dole in aka zo ana maganar sulhu to ɗaya bai da gaskiya. Amma an yadda ka yadda baka da gaskiya sai a nemo mafita. In ka ce ka yadda baka da gaskiya ce to kai sauƙaƙa masa ko raba. In ka ga dama ma ka bar masa. In ka ga dama ma ka yi kaza, ya tabbatar maka baya da gaskiya. Amma mata ta ce ita ce da gaskiya, miji ice shi ne da gaskiya, amma malam hukunci. Wanne hukunci zan yi? Ha, kai baka sani ba, ka ɗauki gaskiya ka bani. Matar ta ce eh ɗin hukuncin wallahi. Yaya kama ya ce ɗauki gaskiya ka bani. Ba zai zaka ce to ku wuce. Ku je ku samu alƙali. Gani ga na gaba ya ishe ka. Ainihin abin nan. Au, tun da an zo zamanin da ba a karɓar sulhu, ba a karɓar gyara, in mutane suka bata sai ka zuba musu ido. Domin maimakon kai wani abu da zai ɗan maka amfani kafin ka bar cikinsu gaba ɗaya, to sai ka ci gaba ɗan yinsa. Kaga malam da tsufansa da girmansa ya sa mutane a gaba ya ce ku yi haƙuri, ku zauna tare, ku bar wannan abu asali yadda yake, ku ci gaba da gungurawa, ga aiki a gaban ku, ku a tafau wallahi sai wani ya sauka, wani ya sauka kawai, mu ba za mu yadda ba. A'a, ga wasu sun zo daga wata ƙasa, kun ga ku haɗa kanku, duniyan nan akwai rikici a kai, a nan Najeriya kuna da ƙalubale sama da kusan kowane wuri, ku haɗa kanku, ku je ku yi kaza cewa ta fau, imma a gyara wa imma a fasa. Da ma gashi nan kun fasa. Alheri kuka samu? Sai dai in ba ku san alherin ba ku ci alheri kuka samu, don ba ku san alherin ba ne ba, ba ku san inda kuka sa kai ba, da kun san inda kuka sa kai za ku ga baya kuka ci, mummunan ci baya. To saboda haka nan shi ma wannan abin da ya zo ya ce to kai mana hukunci, kai mana sulhu, ga kiristoci ga mu, wane ne suka ce ba ɗaya daga cikin mu da yake kusa, dukkan ku kun yi nesa da Annabi Ibrahimu. To ba mu yadda da kai ba, to ba mu yadda da kai ba, cika ku yadda. Ai kaga bai wahala ba. Za ka yi wai za ka ji masu iya magana, eh to ai ba ku fahimci juna ba ne ba, dukkan ku gaskiya kuke nufi. Wannan yi magana daga yi kwashe awa guda ina magana, wancan ma zai kwashe awa guda ina magana, sun yi baran-baran. To saboda kai gwani ne kace duk ɗaya ne, ba ku gane ba, ai tare kuke, ra'ayin ku ɗaya, duk abin da kuke faɗa a samar da kaza, duk ai menene ai menene, kai ma ci wahalarka. Saboda mutane yanzu sun zama abin da suka zama, kawai kowa yana so ne wai sai ka bi shi ko ya sa ka a gaba ka karɓo masa abin da ba nashi ba ka ba shi. Ha, ba ka shirya ba. In kana so a karɓo maka abun ka ba, ka je kotu. Kotu ke da ikon bibiyan dukkan ku, bi nan su bi nan su gangar su da to a wannan gurzawa da aka kai ne baka da gaskiya. Don haka na tabbatar ma baka da gaskiya. An baka dama, an zartar hukuncinka kaza, amma idan kana da magana ka daga maganan nan da wata kaza, an kuma haka ba za a zartar maka da hukunci. Shikenan wannan maganin mutane kenan. Shikenan an gama rikici.
In kana da magana kafin lokacin ya cika, ka ɗaukaka ƙara. Shi kenan, ba ruwan alƙali. Shi abin da ya gani kenan, abin da ya hukunta ka kenan da shi, na haka nan sai ka je can gaba ka shirya wa gaban. Har sai ka je gaban da ba inda za ka ɗaga. Wa qalu ma narda bi qada'ika wala na'khudhu bi dinika. Mu kuma ba za mu bi addinin ka ba. Wa nazala qawluhu ta'ala, wato kenan su ma sai dai a haɗa kai. Afa ghayra dinillahi yabghun, ay hadha aibu azim. Narji'u ila al-asli ku. Afa ghayra dinillahi yuridu al-islam, dinillahi shine addinin musulunci. Addinin musulunci ba addinin ainihin kere ba wanda aka rataye ku zo ku bauta wa gawa. Ba addinin wa'incan sun taru addinin tubabbu sun tuba sun tuba Yahudawa, ko kuma a'a ɗaya ne daga cikinsu Yahuza, wannan babban ‘ya'yan Isra'ila dai shi da abin nan, duk dai inda aka ɗauke ta ana fasara ta da haka. Wannan duka ba addinin Allah ciki. Addinin Allah tun daga Annabi Adamu musulunci ake zuwa Annabi Muhammadu. Annabi Adamu musulunci, Annabi Nuhu musulunci, Ibrahimu musulunci yayi, ya Musa musulunci yayi, Annabi Isa musulunci yayi, shugaban su gaba ɗaya Annabi Muhammadu musulunci yayi. Sharri ne a ce Muhammadanism. A'a, ba Muhammad addini ba da Muhammadu ba ne ba, addini na Allah ne. Allah ake ba da kai gare shi, ba Annabi Muhammadu muke bauta ba, mu Allah muke bauta. Kuma ma daga cikin manyan ɗalibansa, manyan sahabbansa ya ce ba man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Man kana ya'budu Allah idan falyastamir fa inna Allah hayyul la yamut. Kaga na tabbatar wasa ba kai ba fa Muhammadu muke bauta ba, Allah muke bautatawa. Idan za ka ci gaba da bautan Allah yana nan baya mutuwa, mu muna nan akai. In ku Muhammadu dama kake bautatawa to sai ka tafi inda za ka, shi ya mutu. Sai Abubakar ya kankaro mu iyakacin kankarowa, ya kankaro addinin musulunci. Shikenan wannan kenan. Ina muke? Na koma asalin ku. Ainihin yuridu al-islam ya bagu, yani ai ya talabu. Walillahi aslama, wanda ke sama da ƙasa ga Allah suka ba da kai. Ai in qada wa qada, ai ya ba da kansa, ya miƙa wuyansa ga Allah. Man fis samawati min al mala'ika, wanda ke cikin sammai daga mala'iku, wal ardi da ƙasa, min sa'iril makhluqati, daga sauran ainihin halittu. Al aradiyya na ƙasa, tau'an aw karhan, mana yana so ko baya so dole. Za a sake dan maimaita wannan ko saboda hankali ya tafi. Ai in ka walillahi aslama, aslama din fassara shi in qada. Ba wai a ce musulunci zama al-islamu zaman lafiya, kalla, wa ice maka zaman lafiya? Musulunci ba da kai. Al-islam al-istislamu lillahi, ka ba da kanka ga Allah, ba wai ka zauna lafiya ba. Wannan faɗa ɗaurowa take tsakanin ƙarya da gaskiya, za a ci gaba da faɗa har ta da alƙiyama. Sai ko ran da gaskiyar nan ta dawo, sai ran da ƙarya ta dawo gaskiya, ko kuma gaskiyan Allah ya kiyaye ta koma ƙarya. Amma har wannan gaskiya ce wannan ƙarya ce, to za a ci gaba da gurzawa. Da haka nan ai walillahi asla, ai in qada wa qada man fi samawati, wanda ke sammai, minal mala'ikati wal ardi, min sa'iril makhluqati, daga sauran halittun gaba ɗaya, al ardiyyati, tau'an ne aw karhan, suna so ko dole. To tun ga sun zama haka akwai naharu. Yace tau'an aw karhan masdarani fi mawdi'il hal, a wurin hali suke, ai ta'iina wa mukrihina, masu da'a ko masu ƙi. Idh kullu makhluqin munqadu, tunda duk wani halitta ya bayar da kansa, Mustaslimun lima jabalahu Allahu alaihi. Ya ba da kai ga abin da Allah ya halice shi a kansa. Wa qadahu wa qaddarahu lahu. La yakhruju anhu bihalin. Bai fita daga ciki ta kowane hali. Ma muslimun lima jabalahu Allahu alaihi. Ai kaga mutum kullum mutum yake haifa. Jaka kullum jaki take haifa ko jaka. Maciji kullum maciji ne. Kadangaru kullum kadangaru ne. Haka ya tsara su, ko mutum na so ko baya so, haka zai ci gaba da zama cikin su. Wa'incan da isu can suna nan haka, wa'annan da isu na ina na shekaru bai sa kare ya koma tinkiya. Shekaru bai sa haka. To don haka jabalahu Allah wa qadahu wa qaddarahu lahu la yakhruju anhu bi hali. Dole a sallama wa Allah. Mu koma inda muka taso, ma'ana da aka ce amma karatun gabaki da daga inda aka ce ai in qada wa khada'a man fi samawati min al mala'ikati wal ardi min sa'ir al makhluqati al aradiyyati taw'an aw karahan, haka dole suke tafiya akai ta'iina aw mukrihina. Kaga nan mace ba za ta ce ita to gaskiya ba ta son matuntaka, tana son ta zama namiji. A zo a dasa mata mazakuta, a yi mata kaza, ta ci gaba da shegayenta. A'a, namiji ce ata bau matuntaka yake sha'awa, don haka nan a canza shi ya dawo mace, ya cire masa alan. Ai kuwa wancan siffan halitta ta mutum ishe, a'a, a canza masa halitta a maishe shi siffan kare ko a maishe shi siffan wata dabban. To ai malam ba zai taɓa yiwa ba. Ta'iina aw mukrihina. Wa wafqa hadha, an daidai da wannan, annakum tarji'una ilaihi fa yuhasibakum. Za ku koma zuwa ga Allah ya muku hisabi. Wa yujzikum bi a'malikum, kuma ya sa kanka muku da ayyukan da kuka yi. Hadha ma tadammanathu al-ayatu al-akhira الثالثة والثمانون. إذ قال تعالى: أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا أو كرها وإليه يرجعون. Kaga wannan sallamawa kauniya. Hidayatul ayati, wasu tarbiyoyi da wani shiryatarwa da ke cikin waɗannan ayoyi guda uku. Na ɗaya dai, bayanu sunnatillahi ta'ala fil anbiya as-sabiqina, wa hiya an yu'mina ba'dhum bi ba'd wa yansura ba'dhum ba'dan. Shine ainihin sunnan Allah Tabaraka wa ta'ala a annabawan da suka gabata, ita ce an yu'mina ba'dhum bi ba'd, sashi ya gaskata sashi. Ya dai sake akkada mutanen kirki wasu na baya ba su warware abin da na gaba suka yi. Ba ma maganan mutanen ki ba ma a ko rayuwar duniya aka ɗauko, idan mutum ya bar rayuwar magabata ya gama taɓewa. Sai dai in tsarin Allah ne, to tsarin Allah ko dama shi ne fitra. Shi ya riga dukkan wata al'ada, shi ya riga dukkan komai, musulunci ne ya riga. Idan aka koma musulunci an koma gida ne. Wai an yi umina ba'dhum bi ba'd. Amma sashi bai cin diddigen sashi, sashi bai cin gyaran sashi. Fahimtar wancan ɗin yake nema yayi. Wa yansuru ba'dhum ba'dha. Na biyu, kufuru ahlil kitabi wa fiskihim bi naqadihim al-misaqa wa tawallihim an al-islam wa i'radihim anhu ba'da kufrihim bin nabiy Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, wa qad akhadha alaihim al-mithaqa bi an yu'minu bihi wa yattabi'uhu. Kufur ahlil kitabi, kafirtan ma abota littafi, ba an ce yanzu kafirai ne ba, mai yasa sun yi tawaye? Wa fiskihim, da jingina su zuwa ga fasikanci. Saboda me ake ce musu kafirai? Don me ake ce musu fasikai? Bi naqadihim al-misaq, sun warware alƙawli. A duk wanda ya warware alƙawli ba kafiri ne ba? Ya warware alƙawlin Allah? Ha, kuna shakka?
Kafiri ne. Duk wanda ya warware alƙawalin Allah kafiri ne. Duk wanda ya warware alƙawalin manzon Allah kafiri ne. Saboda haka nan ana cewa Yahudawa, Nasara sun kafirta saboda sun warware alƙawarin Allah. Kufuru ahlil kitabi wa fisquhum bi naqdil mithaq wa tawallihim anil islam. Da ba da baya da suka yi daga musulunci, suka koma suka bi abin da ransu ta yi musu daɗi. Wa i'radihim anhu ba'da kufrihim bin nabiyyi Muhammadin, bayan sun kafirta da annabi Muhammadu, tunda wancan abun da annabi Muhammadu ne ya zo da shi. Wa qad akhadha alaihim al-mithaqa, kuma alhali an yi da su bi an yu'minu bihi wa yattabi'uhu, za su yi imani da shi, za su bi shi, ba bin sa kaɗai ba ma za su taimake shi. Gashi sun ƙi, don haka dole a ce masu kafirai. Na uku, bayanu izami sha'anil Uhud, bayanin girman lamarin alkawali wal mawathiqi inda Allah, da yarjejeniya da aka yi a wurin Allah za a bi shi. Na huɗu, al-inkaru ala man yu'ridu an dinillahi al-islam, mana inka nuna kyama man yu'ridu, duk wanda ya ɗauke kansa daga addinin musulunci, to dole a ainihin a duba a nuna masa, dole a nuna kuskurensa, ba za a zauna tare da shi ba. Ana kallo wa yaƙi ko ƙani yaƙi ko menene yaƙi ko mata ta ƙi ko ya ta ƙi menene, irin musamman wanda masifan ta samu a wancan gefen kuma tana nema ta zo mana nan. Dakatar da wa musulmi, uba musulmi, ƙanne da sun zama kiristoci, maza da mata sun zama kiristoci, ana kallon su babu yadda za a yi wai. Kuma daga nan sai su ce to yanzu ma dai a haɗa kai, wancan ya tafi, wancan ya tafi, wannan ya tafi coci, wannan ya tafi masallaci. A wurin su zaka ga tunda addinin ya zama haka, har musulmi sai ya aure kafira, kafira ta aure musulmi, ta aure kirista. Haka suka taru suka ji walwala. In ka je cikin su ka zauna zaka ce kai ba addini tare da ko kun ɓata ga addini, gayyartum wa baddaltum. Kuma gobe kiyama wai zadu man baddala wa gayyara. Musulunci bin sa ake, udkhulu fi silmi kafa, ba zaɓi ka ce to wannan zan yi ba wannan ba. Yi isa zama da irin wayannan mutane, kai dai ka zauna tare da su duk inda suka kai da addinin su, to sai ka ga kai akwai matsala. To ku ya akai kuka zama haka? Ce a'a baka gane ba. In sun ga dama sai su ga maka ce kai akwai dalili. Mu can muna haɗe, ainihin wurin bautan kiristoci ya riga ya haɗa su. Su ke da izinin su kawo kaya daga waje, ba custom duty. Kayan su da ya zo kayan addini ne ba a taɓawa, amma na musulmai sai a riƙe shi. Da sun tashi don su wanda suke wajen fito za su gaya maka yi. Hasali ma duk abin da aka shigo da shi in ba za a wuce da shi ba sai an ba addinin su wani abu. Sai an ba wa 'yan anguwa wani, sai an ba community, sai an ba 'yan addinin su kaza. Kayan su kai tsaye in an sayo shi daga can dama gidan bautar su zai sauka a raba, wannan gari basa, wannan gari basa. Shikenan ita hajiya tana nan hajiya, to bana ba za ki je hajjin ba ne ba? Ce a'a ba za ni ba, a'a zan je, sai ɗebo kuɗi a bata hajiya, amma kaddara ta dunna coci. Yaushe za ta iya zargin kiristoci? A dole ne ana ce ɗaya yarin da ciki to a zauna. In ma ba za mu iya hana ka ba to fitan mana daga gida. Dole mu zama daban-daban, ba kai ba mu ba mu ba ka. Idan kana kallon mu yunwa za ta kashe mu, riƙe kayan ka, ba masu. Ba masu, ka bar mu haka. Ya yi mana, ka je ka yi naka, ba za mu zo bukin ka ba, kakka zo mana namu. Ba mu zuwa janazarka, mu makakkale ko mana tamu. Lakum dinukum walana dinuna. Kai kaɗai.